بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin, 3 ga watan Safar, shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 21 ga watan tara a shekara ta 2020 na lissafin miladiyya. Wannan shine zama na uku a cikin tsarin da muka ɗauko na yin muhadara ko lecture akan abin da ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama mun yi alkawarin yin wannan lecture tun darasinmu na ƙarshe a lokacin da aka tsaya waɗannan karatuttuka. Lura da halin da muke ciki na yawaitar masu inkari da suka ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinta na masdar daga cikin masadiru tashri'i, wato maɓuɓɓuga da ake ɗauko shari'a daga cikinta. Mun yi zama na farko da muka yi magana akan me ake nufi ma da sunnar ita kanta, da kuma matsayin sunnar da alaƙarta da Alƙur'ani da wazifar da take wa Alƙur'ani, cewa sunna mai sharhi ce ga Ƙur'ani da ƙarin bayani akan abin da ya zo a dunkule, da mai kuma yin naskhi ce har yanzu kuma da nau'in bayanin da take yi. Duk dai mun tattauna waɗannan abubuwa, kuma tana insha'in hukunci sabo wanda da babu shi ma, ko Ƙur'ani bai magana a kansa ba. To sunna takan, ma'ana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi damar ya shar'anta wani abin da ko da a Ƙur'ani ba a ce komai a kansa ba, domin shi duk abin da ya faɗa manzo ne na Allah, wakili ne, jakada ne a madadin Ubangiji yake magana. Da haka duk abin da ya faɗa wahayi ne. To sannan sai makon da ya gabata muka fara magana akan dalilai da hujjoji da suke tabbatar da, wato daga Alƙur'ani kawai, wanda suke tabbatar da wajibcin abi sunna. Muka kasa lamarin zuwa kashi biyu. Akwai ayoyi da suke magana akan cewa sunna ita ma wahayi ne kamar yadda Alƙur'ani yake wahayi. To waɗannan ayoyi. Na biyu kuma akwai ayoyi da suke wajabta a yi ɗa'a ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi koyi da shi, a bi shi, sannan kuma wajibi a so shi, sannan wajibi a ɗau hukunci zuwa gare shi. In kuma yi hukunci, wajibi a sallama, a miƙa wuya, a karɓa, kada a yi masa karan tsaye, lalle a karɓi hukuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun tsaya a aya ta 7 a wancan gefe, saura aya ɗaya mu gama. Iya abin da na tsara na rubuta a nan ya wadatar wajen gamsarwa insha Allahu ta'ala dangane da abin da ya shafi waɗannan ayoyi. Aya ta 8 wadda ta yi magana akan lalle abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ko ya aikata, to shi ma wahayi ne kamar Alƙur'ani. Don haka matsayinsu ɗaya ta ɓangaren ihtijaji. Ihtijaji shine kafa hujja. Yadda za ka ce abu kaza ya halatta domin Allah Maɗaukaki ya ce kaza a Ƙur'ani, to haka wajibi ka yadda ka karɓa cewa abu kaza ya halatta ko bai halatta ba saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko ya ce kaza. Ai muka karanta hadithai kuma mu ciro hukunci daga cikinsu, ko ba tare da cewa sai mun ga ayoyin da suka ƙarfafi wannan hadithai ba. To wannan shine hujjiyar da ake nufi kenan. To aya ta 8 da za mu Karkare da ita da take nuni zuwa ga wannan manufa, faɗin Allah Maɗaukaki: qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. A Suratu At-Tauba, aya ta 29, Allah maɗauki ya ba da umarni cewa ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, kuma ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, kuma ba sa haramta abin da Allah ya haramta wa rasuluhu, da manzansa. Ma'ana, ba su yadda da in Allah ya ce haram su ma su ce haram, in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza haram ne su ma su ce abu kaza haram ba ne. Su suke halatta wa kansu ko kuma malamansu suke halatta musu. In ba kuma ta ba, wannan aya tana su yaƙin magana akan ahlil kitabi ne, kuma a cikin wannan sura Allah maɗauki ya magana akan cewa daga cikin abin da aka sani na Ahlul kitabi shine suna riƙar ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam, cewa suna riƙar malamansu, su ne ahbar. Ana samun ahbar a Yahudawa, su ne malamai, wa ruhban, ruhban kuma su ne ubbad, masu bauta. Wannan kuma an fi samun su daga Nasara. To suna bibiyar su wajen abin da suka halatta musu ko suka haramta. Za su saba wa Allah amma za su yi da'a ga waɗannan. Allah Maɗaukaki ya hana su wannan. To kuma sai ya faɗi wannan shi ma cewa a yaƙi waɗanda suka siffantu da wannan sifa. Kun ga an ce ba sa haramta abin da Allah ya haramta. Da iya abin da Allah ya haramta a Ƙur'ani shi kaɗai ne abin da za a kafa hujja da shi, to da ba za a yi atsafin wa rasuluhu ba. Nan kuma wa rasuluhu bai zo kawai don isar da abin da ke cikin Alƙur'ani ba, a'a, akwai wannan ɗin ƙari akan haka, kuma akwai abin da shi ma ya ga da umarnin Allah da wahayin Allah cewa ya kamata a haramta shi ko a halatta. Haka in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min indi nafsihi ya ga abu a hana, to ya hana. Kuma duk wanda ya san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda sunnarsa take da alaƙarsa da sahabbai da yadda ya tarbiyyantar da su, ya san maganganunsa ba iya abin da ya kawo a Ƙur'ani ba ne, a'a, ya yi wasu maganganun a rayuwarsa. Wannan da muku manta ba, mun yi magana a kai, mun yi ishara. Don haka wannan aya ta ambaci nau'i biyu na abubuwan da aka haramta. Na farko shine ma harrama Allah, abin da Allah ya haramta. Ai kun riƙe ayar dai ko nassinta: qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. An faɗi abubuwan su, siffar su biyu. Na farko, ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar ƙarshe ba. Sannan wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu. Wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta. Ƙa'idar Larabci, lafazin jalala anan ma harrama Allahu, harrama Allahu, harrama fi'ili ne madi, Allahu lafzul jalala kuma fa'ili ne marfu'i, ko ba haka ba? Wa rasuluhu ma'atufi ne akai, ma'ana shi ma an yi atsafinsa. Ashe kenan Allah yana haramtawa abin da ya so, sannan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi izinin haramta abin da ya cancanta a haramta shi. Ashe kenan duk abin da aka ji ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa haramun ne, fa innahu mithlu ma harrama Allah wa rasuluhu, mithlu ma harrama Allah, kamar abin da Allah ya haramta ne. Don haka a nan za mu fahimci wannan aya ta ambaci nau'aini min al-muharramat, abubuwa biyu daga cikin nau'i biyu kai daga cikin abubuwan da suke haram. Ma harrama Allah ta'ala, akwai abin da Allah ya haramta, wa ma harrama rasuluhu, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haram ne. Wa jama'at bainal amrayni Fi jumlatin wahidatin atifatan ma harrama Rasulullah ala ma harrama Allah. Ta haɗa wannan hukunci ko ambatan waɗannan abubuwa biyu, abubuwan da aka haramta ɗin nan guda biyu, an haɗa su a jumla guda ɗaya. Jumlar ta yi atafin abin da manzan Allah ya haramta, an yi atafinsa akan abin da Allah ya haramta, don a nuna me cewa fi manzilatin wahida, cewa matsayinsu ɗaya. Mutum musulmi ya daina jin wani abu na ɗarɗar a zuciyarsa cewa abin da Allah ya haramta daidai yake wajen a karɓe shi, wajibcin a sallama masa, daidai yake da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta. Ba wai domin Allah da manzo abu ɗaya ba ne, a'a, saboda abin da Allah ya faɗa shine abin da ya yardar wa manzansa ya faɗa, kuma manzansa baya saɓa wa Allah. Don haka duk abin da ya faɗa kuma ya mutu ya bar shi, ba a yi wahayi an ce ba haka ba ne, to shine abin da Allah yake so ya wanzu, kamar yadda muka yi magana akan wannan a makon da ya gabata. Don haka wannan kuma an haɗa shi a jumla guda ɗaya, sentence ɗin guda ɗaya ce, shine abin da yake nufi. Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna Allah wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Jumla ɗaya akai, ba jumla ɗaya akai shiru sai aka yi isti'nafi, aka sake sabuwar magana, aka faɗi jumla ta biyu ba. Ma'ana dai abin da Allah ya haramta da abin da manzon Allah ya haramta matsayinsu ɗaya wajen wajibcin a karɓa a aiki. Wa jama'at bainal amrayn fi jumlatin wahidatin atifatan ma harrama Allah ala ma harrama Allah, ma harrama rasul, ma harrama Rasulullah ala ma harrama rasul Allah. Wa dhalika yadullu bi wuduhin ala amrayn. Wannan yana nuni akan abubuwa biyu. Al-awwal, lamari na farko, anna ma harrama Rasulullah, duk abin da manzon Allah ya haramta, huwa mithlu ma harrama Allah, to matsayinsa ɗaya da abin da Allah ya haramta. Wa annal amrayni, kuma abubuwan nan guda biyu, ala manzilatin wahida, matsayinsu ɗaya ne, min hujjiyyati tashri'i wa hukmihi, ta ɓangaren hujjar shar'antawa da kuma hukuncin. In abu kaza halan ne a wurin Allah, to halan ne a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana in Allah ya faɗa ko kuma Allah bai faɗa a Ƙur'ani ba, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to kowanne matsayinsu ɗaya, cewa yadda za a kafa hujja da Ƙur'ani, to haka za a kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce aƙidar da za ta sa mutum ya yi musulunci na gaske. Amma in har mutum ya ware ya ce shi zai ɗauki Ƙur'ani kaɗai, ba zai ɗauki hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to ya ƙaryata duk abin da Allah Maɗaukaki ya bayar na umarni da labarai da na wajabta cewa wajibi abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan duk abin da ya faɗa kamar Allah ne ya faɗa. Mun karanta a baya wa'idin da Allah Maɗaukaki ya yi, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Wannan ya isa ya tsoratar da mu akan cewa lalle duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, to shine abin da Allah yake so a faɗa. Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wa Allah ƙarya. Wanda bai wa ɗan adam ƙarya ba, yaushe zai wa ubangijinsa ƙarya? Wannan yana daga cikin mu'ujiza da Allah ya bari a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekararsa 40 kafin a bashi matsayin annabci, a shekara 40 ɗin nan bai taɓa yin ƙarya ba. Waɗanda suka san shi, suka tashi da shi, suka tashi suka gan shi, ya tashi a idansu, manya da suka fi shi kenan a shekaru, dukkansu sun tabbatar da cewa bai taɓa yin ƙarya ba a mu'amalar da suka yi da shi. Wannan shi kaɗai ya isa dalili cewa washe garin an masa wahayi ya zo ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo wurinsa ya aiko shi daga Allah. To aiko waɗanda ba su yadda yawa ɗan adam ƙarya ba, bai kamata su ƙaryata cewa yawa Allah, su ƙaryata cewa bai wa Allah ƙarya ba. Wajibi su karɓi cewa gaskiya ya faɗa, Kuma ba ƙarya yake faɗi cewa Allah ya aiko shi ba. An fahimci wannan abu? Domin ko a duniya in abun kunya ne mutum ya yi ƙarya, to wanda ya yi imani da lahira shi ne ke ma cewa a zo a yi imani da lahira. Shi ya faɗi akwai ranar lahira, wanda bai imani da ita ba zai shiga wuta. To ya san da lahiran nan, ya san za a tsaye da shi, ya san za a tambaye shi. Kaga kuwa shi ne ya fi kowa nisa da yi wa Allah ƙarya. Don haka matsayinsu ɗaya da maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna ma shara'a Allah, kuma abin da Allah ya shar'anta fi kitabihi, a littafinsa, huwa mithlu ma shara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi sunnatihi, a sunnarsa. Daidai yake da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta a sunna. Abu na biyu da wannan aya take nuni gare shi shine cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta a sunna, kar ku manta me muke nufi da sunna, ku tuno darasinmu na farko. Duk abin da aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na magana ko na aiki ko na taƙariri, an yi a gabansa bai ce komai ba, bai hana ba, ko kuma siffarsa ko ɗabi'unsa ko abin da ya shafi sirarsa, sawa'un kafin bi'itha ko bayan bi'itha, duk mun yi wannan zancen ai. Yau to abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ya haramta a sunna, huwa wahyun min indillah, to wahayi ne daga Allah. Na yi mana bayanin yadda zai zama ko a hankalce za ka ɗauke shi wajibi ka yadda wahayi ne. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da yake da rai ya faɗi wata magana, to tunda mun yadda baya ƙarya kuma manzo ne na Allah, to ai aiki da ita wajibi a lokacin rayuwar nan tasa. Haka wannan shari'ar ita ce daidai. In har wahayi ya sauka daga Allah, mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ya ce abin da ka faɗa ɗazu ba haka ba ne, a canza ga yadda za a yi, to sai a aje wancan na farko sai a ɗauki wannan. To wannan shine shari'a har ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ran da ya rasu kuwa, to duk abin da ya bari ya faɗa, aka ruwaito ya aikata, aka ruwaito an yi a gabansa bai hana ba, abin da aka faɗi dangane da halayensa da ɗabi'unsa da halittarsa da siffofinsa da sirarsa da tarihinsa, to ya zama shari'a, ya zama inda za a ciro hukunci, kowane irin hukunci wannan abin ya shafa. Babin tsarki ne, babin alwala, a babin sallah, babin ciniki, babin aure, duk abin da ya faɗa to wahayi ne daga Allah. An fahimci fuskar zamansa wahayi, banda ma maganar abin da Allah maɗauke faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk mun tattauna wannan a cikin tattaunawa mu ta makon da ya gabata. To sai shi wannan huwa wahyu min indillah kamithli ma harrama Allah, irin yadda Allah ya haramta fi kitabihi, a littafinsa, wato a Qur'ani. Wasu malamai ma suna cewa bal ba iya maganar cewa sunna wahayi in an kalle ta bi iza'il Qur'an, a'a, faɗin alkitab a cikin Qur'ani, in aka ce alkitab, malamai sun ce alkitab ɗin nan yana nufin Qur'ani da sunna. In aka ce Qur'an shi kaɗai, to shine Qur'ani yake nufi. Amma aka ce alkitab, to alkitabin nan ana nufin wahayi, wahayi kuwa da Qur'ani ne da abin da ma ba Qur'ani ba. Malamai da yawa sun faɗi wannan a cikin bayanansu. To yanzu da wannan mun gama gungun ayoyi na farko da suke tabbatar da cewa sunna wahayi ce, insha Allah kuma mun fahimci wannan. To kismi na biyu, ɓangare na biyu, ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke wajabta kuma suke umarni a yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ayoyin suke sanya ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗa'a ce fi ma ya'muru wa ma yanha. Wannan a sanya shi faisalan bainal imani wal kufri wan najah. A sanya wannan ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin wato mararraba ce da take rabe waye mumini waye kafiri. Duk wanda ya ce ba zai da'a ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, zai abin da ya ga dama, to wannan kawai ya isa ya fidda shi daga addinin musulunci. Tilas ne mutum ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Daka daga ran da mutum ya ce shi duk maganar da ba ta Allah ba ba zai bi ba, kuma yana nufin maganar manzon Allah ma ba ruwansa da ita, to ya karyata duk abin da Allah maɗauki ya faɗa. Babu mai musun abin da Allah ya faɗa irinsa, domin da ya gane abin da Allah ya faɗa, da ya san cewa lalle Allah ya umarce mu mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a bi shi ne a ɓangaren me? A ɓangaren umarninsa da ɓangaren haninsa a hannu, kuma ai koyi da shi a aikinsa. Waɗannan ayyuka da ya aikata da maganganu da ya faɗa, dukkansu suna nan a ƙunshi a cikin Alƙur'ani da zahirin lafazinsu? Ba sa ciki. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi yayi magana ba ta cikin Alƙur'ani, yayi aiki in an bincika Ƙur'ani babu shi, an yi wani abu a gabansa bai ce komai ba, kuma abin nan babu shi a Ƙur'ani. To yanzu wannan abun daidai ne ko a hankalce mu ce wannan abun ba ruwanmu da shi? Sai mu ce a'a, sai abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani shi kaɗai shine musulunci. To lalle in an yi haka an saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dole ne a ɗauki wannan ɗa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin umarninsa da cikin abin da ya hana, a ɗauke ta faisalan bainal imani wal kufri wan najah wal halak. Ma'ana ita ce ke bambanta a gane wane ne wanda yake mumini, wane ne kuma kafiri, wane ne wanda yake ya tsira, wane ne wanda Allah zai halaka shi. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine mumini kuma shine mai tsira. Wanda ya yi watsi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansa da hadisansa, to wannan shine kafiri kuma sannan wanda yake halakakke. An fahimci wannan? Yawwa. In har mutum wani kila zai ji nauyi an ce kafiri, abin da za ka hango shine Allah ya ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wani ya ce ba zai bi ba da wannan lafazin, ya ce an ƙi ɗin, ko ya kira maganar manzon Allah kira ta Kala Kato, ya ɗauki cewa manzon Allah yake nufi da ƙatan, to lalle wannan kafiri ne. Duk wanda ya faɗi wannan ya fita daga addinin musulunci kakkaf gaba ɗayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta shi da ƙato wulaƙanci ne. Kwanan nan ina zance da wani akan wannan, sai nake cewa ni ban yadda waɗanda ake cewa Kala Kato suna nufin manzon Allah ne ƙato ba. Sai ce gaskiya malam, shi suke nufi. Nace ni ban fahimci haka suke nufi, ni na ɗauka suna nufin marawaita masu ruwaitowa, ƙala haddathana, ƙala haddathana, wannan ƙalan ita suke nufi da Kala Kato. Sai ya ce haka suke, amma ni ban sani ba, ku kun fahimci haka manzon Allah suke nufi ko irin tawa fahimta kuke da ita? Yawwa, to gaskiya tawan ita ce daidai, domin in har ya zama masu aƙidan nan da ake ce maƙala ƙato, ƙatan nan wai manzon Allah suke nufi, to haƙiƙa sun kafirta, saboda ƙasƙanci ne da wulaƙanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuwa suna nufin masu ruwaitar hadithai, to ba za su kafirta ba, amma sun aikata babban aikin haramun, irin yadda haramun ne ka yi gibar ɗan uwanka musulmi, to ballantana as-salafu salih waɗanda suka kawo mana addinin nan zuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne sahabbai ne, tabi'ai ne, su suka ruwato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce musu ƙatti da nufin wulaƙanci, to su ma ka aikata haram, domin giba ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ko haram ne ko kafirci, duk wanda ya ce hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan su Kala Kato. Allah kyauta, Allah tsare mu. Daga cikin waɗannan ayoyi za mu fara da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. A dai kun fahimci wannan ayoyin da za mu tattauna, meye aikin da za su yi mana? Wajibcin a yi ɗa'a, a karɓi umarninsa a bi, a karɓi haninsa a hannu. In ya ce a yi dama, ka yi daman da zuciya ɗaya. In kai ƙunƙuni ba ka yadda da abin da ya faɗa ba, to sai kafirci ya zo. Shi dole ne ka sallama masa duk abin da ya faɗa daidai ne, babu kuskure. An fahimci wannan abun? Babu wasa akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karɓar maganarsa ka cokan, kada a samu zuciyarka tana ɗari ɗari kai baka yadda da wata magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Mutum la'alla ya ce, Shi wannan kuma shine abin da da yawa 'yan bidi'a suke yi, su ce su suna sukan wanda ya ciro maganan ne, ba su yadda annabin ya faɗa ba ne, da sun yadda annabin ya faɗa da sun yadda. Ai akwai da yawa wasu wannan ɓangaren ne, ta wannan ne ɓangaren sukan su ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To inda a ce waɗannan wasu mutane ne da dama suna girma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin, to da shi kenan. Amma za ka samu masu irin wannan ra'ayin, a'a, maganar ce ta asali ba ta yi musu ba, ba maganar riwaya ce ba su yadda da ita ba. Ai na sha baku maganar Amr ibn Ubaidi, ko shugaban Mu'tazilawa. Ina jin darussa da yawa mun sha ba da labarinsa akan hadithin Abdullahi ibn Mas'ud na inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Wannan dai hadithi na huɗu a cikin Arba'una Nawawiyya da kuka haddace. Shi wannan bawan Allah shugaba ne a cikin Mu'tazilawa da ba su yadda da kaddara ba, imani da kaddara ba su yadda ba. Don haka wannan hadithi kuma ya yi magana kaddara, ya ce ɗayanku ana halittarsa daga ɗigon mani ya zama ɗigon jini, a yi tsoka, a sa ƙashi, sannan a zo mala'ika ya zo ya busa masa rai. In ya busa masa rai za a umarce shi da abubuwa huɗu: da arzikinsa, da ajalinsa, da aikinsa, da kuma hukuncinsa na ƙarshe a lahira, wuta zai shiga ko aljanna. Wannan a ranar za a rubuta shi, ran da za a busa masa rai. To su Mu'tazilawa ba su yadda da wannan ba. In ka yadda da wannan agunsu, kamar ka yadda kenan cewa komai aka aikata haka Allah ya ga dama a yi. Kar mu shiga cikin babin kaddara yanzu, bana so mu zo, ba wannan ne zancen mu ba. Don haka sai suka ce wannan hadithin ƙarya ne. Kaga ƙaryatawar ba su fara ta daga isnadi ba, ba isnadi suka bi suka ce ƙarya ba ne, amma sun ce maganar ce ba ta yi musu ba. Shi yasa shi Amr ibn Ubaidin sai ya bibiyo ya ce in wanda ya ruwaito daga Abdullahi ibn Mas'udin daga cikin tabi'ai, ya ce da zan gan shi yanzu ya zo ya gaya min cewa wannan maganar gaskiya ce, da na ce ƙarya kake yi, ba za mu karɓa ba. Shi da yake an rena shi an faɗi ƙarya, ko da ke kowanne ɗin ma ƙaryatawar yayi, lafazin ne ya bambanta, kamar da kun san lafazin, zan maimaita shi yanzu. Ya ce da zai ga Ibnu Mas'ud da kansa, shi fa can baya yake, da zai ga Ibnu Mas'ud ya gaya masa wannan hadisi, da ya ce ba zan karɓa ba. To kaga yayi wa Ibnu Mas'ud shi ma tasa rashin kunyar, ya ce kai, da manzon Allah zai gaya mu wannan hadisin ni da shi, ya ce da ba zan karɓa ba. To yanzu Allah wanda ya faɗi wannan me ya rage? Yana zancen isnadi ne ko yana zancen fikirar ko abin da aka faɗa a hadisin? Ya ma tsallake manzon Allah ya ce da Allah ne zai gaya masa wannan shi da shi, kuma shi ya san Allah ba zai masa magana ba, amma ce wai ko Allah ne zai gaya masa wannan hadisin sai ya ce masa ya Allah, mu alƙawarinmu da kai ba akan wannan ba ne, ba mu yi alƙawari da kai akan haka ba. To yanzu don Allah, in dai ka yadda Allah shine mai shari'a, in ya ce maka ya yi alkawari akan wani abu sai kaga wannan ɗin ne yanzu ya saba, ba za ka karɓi cewa Allah ne ya canza zancensa ba? Yana da iko ya canza zancensa tunda lokacin annabci bai ƙare ba. To ballantana shi yana ma zancen Allah ɗin ya masa magana ne. Dole wannan magana ta zama mai duk wanda ya faɗi wannan kafirci ne, duk da malamai ba su kafirta shi ba, amma an dangana wannan in har ya faɗi waɗannan abubuwa yana sane, to lalle akwai kafirci a ciki. Ya gaya wa Allah irin wannan itiradin, Allah ba a bijiro masa in ya faɗi abu a ce a'a. Ku duba a tsakanin sahabbai fa, wata rana wani daga cikin sahabbai ya ga wani yana jifa, wani jifa da suke yi a ɗora tsakuwa akan babban yatsa a haka a harbe ta. Sai ce kai, manzon Allah fa ya hana wannan. Sai ya ga mutumin nan ya ci gaba da yi, sai ce wallahi ba zan sake maka magana ba, kuma har ya mutu bai kula shi ba. Abdullahi Ibn Umar ya taɓa gaya wa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa akan wannan, akan maganar mata su zo masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari mata su zo masallaci.
Sai wata ran wani ya ce shi zai hana, shi ne ce ni ko har abada ba zan kula ka ba, ba zan maka magana. Saboda yadda suke girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zai faɗi wata magana sannan wani ya zo ya ce ba zai ɗauki wannan magana ba. Allah maɗauki ya ƙara mana da so da biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To aya ta farko da za mu ɗauka, kar mu ci lokaci ya ƙare, na so a ce mu gama waɗannan ayoyin su ma, duk da daidai da dama misalai ne, ba zai a ce duk ayoyin mun gama ba. Ayoyi na umarni da abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun haura 100 a cikin Alkur'ani. Da haka duk wanda za mu ambata nan misali ne. Na farko, qauluhu ta'ala: wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Wa ma arsalna, ba mu aiko, min rasulin, wani manzo ba, illa liyuta'a, sai dan ai masa da'a. Wa ma illa, wa ma illa, annafyu wal istithna min aqwa turuqil ithbati. Kamar da malamai suke cewa yana cikin mafi ƙarfin hanyar tabbatar da abu, kamar la ilaha illallah, sai da aka yi nafiyu sannan aka yi ithbati. Yana cikin mafi ƙarfin hanyar da za a tabbatar da abu. Yanzu bambancin, dan in gaya mana dan mai sauri mu wuce a nan wurin, da Allah ce waye mun aiko da manzanni ne dan a yi musu da'a, kaga wannan statement ne da babu maganar korewa sannan da tabbatar da wani abu, ko mun aiko da manzanni a yi musu da'a. To ko wannan ya isa ya nuna maka wajibi a yi da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan zai iya yiwuwa a yi atafin wani abu a bayansa inda an so. To amma in aka ce wa ma arsalna min rasulin, duk wani manzo da ka gani, to dalilin aiko shi ba wani dalili banda abu ɗaya. Kun fahimci abin? Ma'ana kamar ba a aiko shi don komai ba sai don wannan. Wa ma arsalna, ba mu aiko, min rasulin, wani manzo ba. Ma'ana wannan kuma min ta tawaggulun umumi ne, ma'ana dukkan manzanni sun shiga ciki. Duk wani manzo sababin aiko shi ɗaya kacokan ƙwaya ɗaya jal shine an yi ta'a, ai masa da'a. Don haka duk wanda ya fidda da'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin aikinsa, yana ganin zai bauta wa Allah amma ba zai da'a ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ya saba wa sababin aiko manzo guda ɗaya wanda shine sama da kowane sharaɗi ko sababi. An gane wannan? Ma'ana kamar Allah yana cewa ne sababin aikin guda ɗaya ne, ba mu aiko shi don komai ba sai domin ya zo a yi masa da'a. Sai ce bi iznillah. Shi ma wannan kuma wani zancen ne. Bi iznillah, ashe da'ar nan da za a yi masa da izinin Allah. Wannan tana ƙara mai da mu zuwa gungun ayoyin can na farko. Wannan gurin bi iznillahi nan yana ƙara ba da tashri'i cewa duk abin da ya faɗa ɗin da izinin Allah aka ce a yi masa ɗa'a. Ashe kenan komai ya faɗa Allah ya yarda da shi, ashe komai ya faɗa daga Allah yake. Kun fahimci wannan? Bi iznillahi ɗin nan ta mai da mugun ayoyin farko. Zaka iya amfani da wannan ayar a ayoyin farko. Ai kun fahimci me nake nufi. Don haka samara, sababi da natija ta aiko manzanni baki ɗayansu, tan hasiru, ta taƙaita ne cewa ai musu ɗa'a, kuma ɗa'an nan tasu da izinin Allah ake yi. Don haka duk mutumin da ya kawo musu rikici, bai yadda da su manzanni ba, ya kawo musu karan tsaye akan umarninsu, ko ya watsi da sunnarsu, ya kulla liyo da ita, baya bin umarnin Allah ba, umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya ɗaukar haninsa, to inna ma huwa muharibun lillah. Wannan yaƙar Allah yake, yana yaƙar Allah subhanahu wa ta'ala. Naqidun li iznihi, yana warware izinin Allah ne. Ba Allah ne ya ce bi iznillah ba? Yawwa, tunda ya ce bi iznillah, in mutum ya ce ba zai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ya warware wannan izini na Allah. Fasiqun an amrihi, kuma ya fita daga da'ar Allah. Ko wannan ya isa laifi ga mutum. Aya ta biyu, faɗin Allah: Subhanahu wa ta'ala: wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzo ya zo muku da shi. Atakum nan ba a'takum ake nufi ba, ata ya zo da, duk abin da manzon ya zo muku da shi daga Allah, fakhudhuhu, to ku karɓa, amran wa nahyan, azimatan wa rukhsatan, ko ba haka ba ne? Duk abin da manzo ya zo da shi cewa daga Allah ke gashi, kun ga nan bai ce abin da ya zo muku da shi daga Allah ku karɓa, abin da ya zo ba daga Allah ba kar ku karɓa, cewa wa ma atakumur rasulu kawai. Kaga ashe kenan kar ka ce sai wanda ka samu a Qur'ani shine abin da aka ce ya zo da shi. Su masu wannan yan masu cewa kala katan ko makamancin sa cewa suke wai wa ma atakumur rasulu, Qur'anin da annabi ya zo muku da shi ku karɓa. Kaga sun cire amfanin ma. Ma lafazi ne na umumi, duk abin da shine ma'anan ma, duk abin da manzo ya zo muku da shi. Inda ƙur'anin ake so ai an faɗa a wasu wurare, ya zo da ƙur'ani an faɗa, ya zo da kitabu an faɗa, amma nan so ake shumulin shari'arsa duk ta shigo ciki, duk maganarsa to daga Allah take. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma to ku hannu, ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Wannan aya tana umartar muminai cewa su riƙi su karɓi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kulla ma ya'tihim bihi, duk abin da ya zo musu da shi, duk abin da ya zo da shi a karɓa, ko ka gane ko baka gane ba, kai ka ji da kunnanka ko gaya ma akai, ya tabbata ya faɗa, to ita ce gaskiya. Me yasa Sayyidina Abubakar ya cancanci sunan As-Siddiq? Ko saboda yawan gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tun kafin su haɗu da shi ya gaya wa mushrikai an yi Isra'i da shi, an yi Mi'raji, ya dawo a cikin dare ɗaya. An je yin Baitul Maqdis kuma an wuce da shi sama, duk an dawo da shi a dare ɗaya. Mushrikai suka fara ji, suka tambayi Sayyidina Abubakar a Makka, ka ji abokinka wai an yi tafiya da shi Baitul Maqdis kuma an je sama da shi an dawo. Su sun san Baitul Maqdis wata 2 ake a je a dawo. Sai ce in dai ya gaya muku to ya je, in ji Sayyidina Abubakar. To irin wannan fa shi ake so a gunka ya kai musulmi. In an ce maka wannan ita ce sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to shikenan, sam'an wa ta'atan, duk abin da ya saba ma wannan ka ajiye shi. Shi yasa su Imam Maliku suka fahimci wannan irin maganar, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr. Ya ishara zuwa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutum a duniya in ya faɗi magana za a duba, in ta yi daidai a karɓa, in ba ta yi daidai ba a ajiye, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka maganarsa guda ɗaya, kar ka zo ka ce kamar da 'yan ulama kalam za mu zo mai magana a kansu insha Allah in mun zo tarihin waɗanda suka ƙi karɓar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan ulama kalam su ba sa karɓar hadithai a babin aƙida wai sai sun zama mutawatirai. To wannan ita ma wata bid'a ce da suka fito da ita, har ta samu gindin zama a wasu littafan usulul fiqh, har aka ɗauka kamar wata shari'a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Alhali bid'ar ulama'ul kalami ce, cewa hadisi ko ya inganta wai idan ba mutawatiri ba ne to a babin aƙida ba za a karɓa ba. Za mu zo mu tattauna akan wannan da yadda za a warware shubuhohin waɗannan mutane. A sannan wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mu ƙara fahimta, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, sawa'un Kana qur'anan aw sunnatan, duk abin da ya zo da shi ko qur'ani ne ko sunna, to a karɓa. Haka nan wajibi musulmi su hannu daga abin da ya hana, da kuma ayoyi da suka zo ko hadisai da suka zo suka yi wa'idi akan duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma a ƙarshe ayar ta ce akwai uquba ga duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin mu tsallake wannan aya, ban rubuto wannan a nan ba don fa'ida, don mu ga cewa ashe ba a wannan zamanin ne, ba wai malamai ne da suka yi rubuce-rubuce ko a usulul hadith ko a usulul fiqh suka rubuta cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shari'a ba ne, suka fahimci duk hadithai, duk abin da ya zo a hadithi ko bai zo a Qur'ani ba cewa shari'a ce. Ba malamai ne suka fahimci wannan ba, tun daga sahabbai aka yi wannan fahimtar. Hadithin Abdullahi ibn Mas'ud malamai suna kawo shi a wannan mahalli. Ibn Hajar ya kawo shi a kitabu tafsir a suratul Hashr da ya zo wannan aya wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, da ya zo fassara ta ya kawo hadithin nan mashhuri na Abdullahi ibn Mas'udin, kissarsa da Ummu Yaqub, wata mata Ummu Yaqub ta ji Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa manzan Allah ya tsinewa mata masu yin washmu, shine masu yin tattu, zane da shantu da 'yar Katsina da ake yi ɗin nan, ayi zane a jiki da gawayi, ai kun san shi dai. Yanzu akwai hanyoyinsa da yawa, a rubuta wani abu ko wani abu da kake so ko wata manufa da kake logo ko wani abu a zana maka a jiki. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa duk matar da ta yi wannan. To sai Ibnu Mas'ud yake cewa Allah ya tsine wa masu wannan, Allah ya tsine wa mata masu kaza da masu ƙirƙirar wushiriya da masu rage gashin ido don su yi kyau. A duk kun san hadithin da ba mu daɗe ma da karanta shi ba a nan a Umdatul Ahkam ko? Abdullahi ibn Mas'ud sai kawo wannan hadisi, bai ce manzon Allah ya tsine, sai ya ce Allah ya tsine wa mata masu kaza. Sai ta zo ita Ummu Yaqub take cewa ka ce Allah ya tsine wa mata masu kaza da kaza. Ta ce ni na bincika Ƙur'ani na karanta shi daga farko har ƙarshe, ban ga inda Allah ya ce an tsine wa masu alwashimat wal mustawshima ba, wannan misat da kuma sauransu dai duk da suka zo a cikin wannan hadisi. Ta ce ta duba ba ta samu ba. Sai ta ce sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce mata baki karanta faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Ta ce ta karanta. Ta ce to ai a nan ne zancen yake. Don haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ko a cikin Alƙur'ani ƙuru-ƙuru an faɗi an tsinewa mata masu wannan ko ba a faɗa ba, tunda manzon Allah ya faɗa to tsinannu ne su. Kun fahimci wannan zancen ko ba a gane ba? Ibn Hajar al-Asqalani ƙarƙashin wannan shi ma ya ƙara bayani yake cewa wannan ya nuna ashe ya halatta a nasabta abu zuwa ga Alƙur'ani istinbatan ko ba lafazi ba ne. A ce Allah ya ce kaza a Ƙur'ani, in an samu hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi istinbatin wani hukunci da babu shi a cikin Alƙur'ani, muddin manzon Allah sallallahu ya faɗa a ce Allah ya yi hukuncin kaza, ai kaga dai shine abin da Ibn Mas'ud yi. To haka nan ya halatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu, to in ka ce Allah Maɗaukaki hukuncinsa shine kaza, to kayi daidai, domin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai take wajen wajibcin a ɗauke ta, daidai take da maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan shi ɗin da manzon Allah matsayinsu ɗaya ba. An gane? Allah sama da manzon Allah yake, ba ma a haɗawa. Allah shine abun bauta, manzon Allah ba a bauta masa sallallahu alaihi wasallama. Amma wajen Abin da ya isar na saƙo, abin da ya faɗa na hukunci, to yadda za ka kafa hujja da ƙur'ani, haka za ka kafa hujja da hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaliban ilimi, ku koma wannan magana ta Ibn Hajar, akwai fa'ida sosai a cikinta akan wannan aya a suratul kitabut tafsir, a wannan suratu al-Hashr, wa qaulullahi ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, cewa nisabta magana zuwa ga Allah wadda aka yi istinbatinta daga sunna, wannan daidai ne a ce Allah ne ce. Yanzu misali, salloli da muke yi, muna yin guda biyar a rana, ko kowa san su, ba sai an faɗa ba. Kuma kaifiyar yadda ake sallar, Allah a Ƙur'ani cewa mana wa aqimu sala wa atu zaka, haka ne? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya koya mana wannan sallar da za a ce Allahu akbar, a ɗora hannun dama a hagu, a karanta Fatiha, a karanta sura, a rukuwa, a ɗago, har zuwa ƙarshen sallah. To idan ka ce sallan nan haka Allah ya umarce mu mu yi, sai wani ya ce kawo ayar a Ƙur'ani, sai ka ce manzan Allah ne ya koya mana, to wannan kayi daidai, saboda haka Ibn Mas'ud yayi a wannan hadisi. Kun fahimci zancen? To duk abin da ya zo daga manzan Allah sallallahu shi ma haka yake. Inda ya tabbata ya faɗa, to kawai Allah ne ya faɗa. Ma'ana kamar yadda Allah zai faɗa a ɗauka wujuban, haka shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama maganarsa wajibi a ɗauka wujuban. Aya ta uku da suke daga cikin ayoyi da suke wajibta mana da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato ita ce faɗin Allah maɗauki, wanda a cikinta Allah ya haɗa ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka maimaita lafazin ɗa'a ɗin wajen umarnin. Fi'lul amri alladhi istu'mila ala lafzil jalala استعمل كذلك في حق النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم، سورة محمد. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ba a ce wa ati'u ulil amri minkum, sai aka ce wa ulil amri minkum. Wannan a suratul Nisa'i. Wannan ta biyu, ta farkon ta fi dacewa da misalin zancen da muke, shi yasa ita muka kawo a nan badda wancan. Amma ita ma akwai maimaita wa ati'u a cikinta. An gane? Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Da Allah, ko daga fassara ayan nan ya ishe ka mutum ka ɗau izina. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, ku yi ɗa'a ga Allah. Jumla in an so ta tsaya a nan ta tsaya. Ku yi ɗa'a ga Allah jumla ce mufida, ko yawwa, yahsunu sukutu alaiha, ko tufidu fa'idatan tammatan yahsunu sukutu alaiha, inji malaman nahau. To amma da aka ce wa ati'ur rasul, wannan ita ma wata jumla ce. Wa ati'ur rasula ita ma jumla ce, za ta iya zama mustaqilla, duk da dai ma'atufa ce akan jumla. Ku gano zance na, ba mufradi ne ma'atufun akan mufrad ba, irin ayat da muka wuce ɗazu: qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna Allah wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Nan atafin mufrad ne akan mufrad. Ku riƙe wannan ku fahimce shi. Nan kuma menene? Atafin jumla ne akan jumla. Wannan inda kun gane larabcin, can adafi aka yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lafazin sunan Ubangiji da aka ce ma harrama Allahu, sai aka ce wa rasuluhu. Ba a maimaita ma harrama Allahu wa ma harrama rasuluhu ba, ko? Yau, amma duk da haka mun ɗauki wancan hukunci. To nan kuwa rabewa aka yi. Za a iya cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'ur rasula, jumla ce. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah, sai aka hada suri guda, aka yi atafin jumla akan jumla. Jumla nan sentence ake nufi, aka yi atafin sentence akan sentence.
Don haka ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, kuma ya ku masu imani, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma aka ce wala tubtilu a'malakum, kada fa ku bata aikinku, kada ku bata aikinku. Malamai da yawa suna kafa hujja da wannan aya a babobi da yawa na fiqhu, kar a bata ibadar da tamma shuru'u fiha, wadda aka riga aka fara ta, kar ka katse ibadarka. In kana sallah haka kawai kai kabbara harama kana cikin sallah sai ka ce kawai kai ka fasa. Wala tubtilu a'malakum, malamai suna kawo wannan ayar a nan cewa kar ku riƙa bata ayyukanku. Wasu kuma za su fahimci cewa ma'ana ashe in kuka ƙi da'a ga Allah, kuka ƙi da'a ga manzon Allah, to shikenan za ku bata aikinku. Ko in kuka yi da'a ga Allah, kuka ƙi da'a ga manzon Allah, za ku bata aikinku. An fahimci wannan? Duk kowanne jumla za ta ɗauki wannan hukuncin da kanta. Da haka daga cikin wannan har yanzu Allah Maɗaukaki ya ce ƙul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Shi ma kuga akwai abin tsoro a nan ko? Ƙul ka ce ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah, war rasula. To nan an yi atsafin mufrad akan mufrad ko? Ku yi da'a ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, in ko kuka juya baya, bimadha, me ake nufi da tawallin a nan? Tawallin shine fa in lam tuti'u Allah wa in lam tuti'u ar-rasula, in ba ku yi da'a ga Allah ba, ba ku yi da'a ga manzon Allah ba, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Fa wada'a adh-dhahira mawdi'a al-mudmar, in ji malaman tafsiri a nan wurin ko an sanya zahiri a mahallin abin da damiri ne a wurin. Da an sa damiri zancen siyaƙin ɗaya ne, kamar a ce ne qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbukum. An gane? In kuka juya baya, kuka ƙi da'a ga Allah, kuka ƙi da'a ga manzo, to Allah baya son ku. To dan a nuna cewa waɗanda suka ƙi da'a ga manzon Allah kafirai ne, sai aka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Iqamatu adh-dhahir mawdu' al-mudmar, mawdi' al-mudmar, wannan dalili ne akan hukuncin ake so a fito da shi. Duk wanda ya watsi da da'a ga Allah, ya watsi da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yastahiqu hadha al-hukm. An fahimci wannan shi ma? Daga cikin ayoyin har yanzu da suke nuni ƙuru-ƙuru ga wajibcin a yi da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi riko da abin da ya zo da shi ibtida'an, ko akwai a ƙur'ani ko babu a ƙur'ani, duna an yasbiqahu al'amru bi ta'atillah, ko da ma ba a zo da umarnin cewa ati'ullah ba, kawai shi manzan Allah sallallahu alaihi umarnin a yi da'a gare shi shi kadai. Allah madauki ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Nan kun ga ba a zo da wa ati'u Allah sannan aka yi atafin wa ati'ur rasula ba ma. Ibtida'an, tun asali zancen da'ar manzon Allah aka zo da ita, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kuma ku yi da'a ga manzon Allah. Shi kansa wannan wani wajibi ne na musamman, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sani kuna gane zancen nan da muke yi. Kada ka ɗauki wannan ayar ka ce ana maganar sahabbai ne su kaɗai, saboda su dama suna zaune da shi, don haka su ake gayawa ku yi ɗa'a gare shi. In ya ce ku tashi mu fita jihadi, mu fita, ku tashi mu yi kaza, ku tashi mu yi sallah, ku tashi kaza mu fita, sai ku fahimci cewa ɗa'ar ta tsaya iya nan. A'a, muna karanta wannan ayoyin a Ƙur'ani ko ba ma karantawa? Duk inda Allah ya umarni da umumi, ai ba sahabbai ya ambata da sunansu ba, dama gaba ɗayan mu ake nufi. Tunda yin cewa aqimus sala wa atu zakka, ai ba iya sahabbai ake faɗa ba, har da duk mumini. To haka duk mumini wajibinsa ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowanne abu. Kada ka fidda wani abu ka ware shi, don ka karkace nan zancen sahabbai ne, a'a, kowa da kowa wajibinka ka bi manzon Allah. Tayyib, ai ba magana tawa kenan ba, ban kare ba. In wajibinka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu 'yan zamanin yanzu gashi mun zo muna so mu yi da'a ga manzon Allah, to ina manzon Allah yake?
Yana nan da ransa yanzu? Baya nan. Muna da damar da za mu ji muryarsa ya gaya mana yanzu? Baya nan. Amma muna da maganganunsa da aka rubuta, aka tabbatar, aka ajiye mana cewa i ya faɗi kaza, to wannan da su ake. Ashe kenan wajibi ka bi hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kana so ka zauna musulmi a cikin musulunci. An gane wannan? Yawwa. Sannan daga cikin alamar, kamar da malamai suke cewa min alamati ta'ati llahi, ta'ati rasulillah, daga cikin alamar da'ar manzon Allah, alamar da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ittiba'uhu wattiba'ihi, kai alamar binsa shine al-akhdhu anhu, ka karɓi komai daga gare shi, ka bincika, ka tambayi malamai, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kaza, ya ya ce mu yi kaza, da ya zo wuri kaza me ya ce a yi. Wannan shine wajibinka ka tambaya. In ku ka ji wannan, to wajibinka kai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ihtikamu ilai, ka ɗau hukunci zuwa gare shi. Yanzu in ba shi da rai, yanzu me za mu yi wajen ɗaukar hukunci? Mu koma zuwa ga sunnarsa, kamar yadda Allah ya ba da umarni, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sai ce me? Fa in tanaza'tum, in rikici ya rincaɓe a tsakaninku akan wani abu, wannan ya ce abu kaza halal ne, wannan ya ce abu kaza haram ne, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, to ya za ku warware? Farudduhu, ga umarni, ku mai da saɓanin nan naku ila Allah, zuwa ga Allah, war rasuli, da manzan. Zuwa ga Allah kowa ya sani abin da ake nufi zuwa ga maganar Allah, zuwa ga manzo a lokacin rayuwarsa, zuwa ga shi kansa. Amma in ya rasu ya za a yi? A koma zuwa ga sunnarsa. To ya za a yi wani ya zo ya ce ai ba wani abu da za a amfani da shi sai ƙur'ani banda sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Gashi Allah ya yi rifarin ɗinmu zuwa gare shi. Kuma duk wanda zai maka wani zance ya ce ai nan ana magana ne akan sahabbai a lokacin da manzon Allah yake da rai, in sun samu rikici su koma zuwa gare shi, to wannan sunansa rinto. Ai ka san rinto? To rinto ne wannan. Domin kuwa ayar ƙur'anin nan babu abin da ya nuna haka a ciki. An fahimci wannan zance. Yau dole in an ce an yi rifarin ɗinka, kuma ya ayyuhal ladhina amanu aka ce, ba ya ayyuhal muhajiruna wal ansar alladhina ashu hayatan nabi sallallahu alaihi wasallam alladhina shahidu ma'ahu nuzulal qur'ani, to in kun samu rikici ku koma zuwa ga, sai mu ce eh to wannan dama da su ake. Ya ayyuhal ladhina amanu aka ce, ya ku masu imani, in ku da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni a cikin ku, in kun samu saɓani akan wani abu na addini, to ku koma zuwa ga Allah da manzon Allah. Dan me zaka karɓi cewa koma zuwa ga Allah shine koma zuwa ga Qur'ani? Ai Allah har yanzu yana nan, shi ba mutuwa yake ba. In dai ma'anar a koma gunsa shine a je a same shi, a tambaye shi, a ce ya Allah ga ya mana amsa, ai ba haka ake nufi ba. To tunda ka yadda Qur'anin haka ake nufi, to lalle ka yadda wannan ma cewa a koma zuwa ga manzo, to a koma zuwa ga maganganun da suka tabbata cewa manzo ya yi su, kuma akwai su. Allah ya raba mu da runtu. To sannan wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ɗaukar hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da miƙa wuya zuwa ga hukuncinsa da rashin ƙunƙuni. Ai kun san ƙunƙuni dai a gun Bahaushe, a yi maka abu ranka bai so ba, hankalinka bai kwanta ba, baka karɓa ba a zuci, sai ka riƙa haka kana wani ni kaza. To wannan shine ƙunƙuni. Ko ya bayyana ƙunƙunin ko a zuciya bai bayyana ba, to waji ka aikata haram in kai wannan, kuma alama ce ta rashin imani. Allah Maɗaukaki ya kore imani ga duk wanda manzo ya hukunci ya ce bai yarda da shi ba. Ga ayan nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Nassin Qur'ani ne. Fala wa rabbika, Allah ya ce a'a, wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Allah ne Yake gaya wa manzansa cewa shi Allah ya rantse da Ubangijin manzo, wato ya rantse da kansa. Wani abu sai Allah. Fala wa rabbika, Allah ce la yu'minun, ba sa zama muminai, ba su zama muminai ba, hatta, har, ma'ana kenan kun ga an kawo gaya ta intihai, ba zai yiwu ba su zama muminai hatta yuhakkimuka, har sai sun sa kai ne alƙali mai hukunci fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya faru tsakaninsu na rashin jin daɗi. In an samu faɗa tsakanin wane da wane, rikici akan dukiya, rikici akan kaza, sai sun yadda kai ne mai hukunci a tsakaninku, a tsakaninsu. Sannan kuma thumma la yajidu fi anfusihim harajan, ba za su samu wani kunci a zuciyarsu ba, mimma qadaita, daga hukuncinka. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da rai, in aka zo wurinsa aka ce ya Rasulullahi, ga abu kaza ya faru tsakanin wani da wani, ai hukunci, sai ya hukunci. To duk wanda ya juya yana kunkuni bai yadda da wannan hukuncin ba, to shi da shi ake. La yu'minuna hatta, sai sun yi wannan abu. Da haka mutum zai zama mumini ne in ya yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yusallimu, kuma su miƙa wuya. Wallahi da an tsaya iya nan duk mumini ya isa. Sai da Allah ya ce tasliman, miƙa wuya ba ta wasa ba, miƙa wuyar da babu ko sofa ne na inkari akan hukuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai wallahi duk mai masu ƙur'aniyun ba su san girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, irin yadda Allah ya bajjala shi, ya azzama shi a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babba ne a Ƙur'ani. Shi aka faɗi wannan. Mutum ba zai zama mumini ba sai ya yarda da hukuncinsa, kuma in yi hukuncin a miƙa wuya, a sallama, a karɓa, kada zuciya ta yi ƙunci, kada ka yi ji wani abu na ƙyama ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi na hukunci. To in ko aka ce ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, menene wajibinmu? Mu koma zuwa ga hukuncin sunnar ma'aiki. Ashe kenan ma'ana wannan dalili ne na tilas sunna ta zama masdaran min masadir tashri'i, shine abin da ayat take nufi. Daga cikin hukuncin ko masadir, in ce masadir, sources da za ku ɗauko shari'a, to bayan Alƙur'ani lallai kamar da ku ɗauko daga Alƙur'ani, dole ku ɗauka daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zancen to ya ƙare ɗin kenan, lokaci ya ƙare mana, amma da sauran aya guda ɗaya insha Allahu ta'ala, in Allah kai mu mako na gaba za mu ji hadithai, la'alla kuma a lokacin sai mu samu dama ko mu fara tarihin inkarin sunna, yaushe aka fara ƙin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihi, su waye, waɗanne ƙungiyoyi ne wannan. In mun gama wancan na hadisan insha Allah ta'ala mu fara wannan, in kuma hadisan ba su ƙare ba mu tsaya kan wannan. Duk da abin da ya fi ƙarfi dama a wannan babin shine ayoyi, tunda masu inkarin hadisai ai dama su a wurinsu hadisan ba za su yi amfani ka kafa hujja da su ba, ko ba haka ba ne? Yawwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah ya yassare mana al'amura. Lokacin ya riga ya ƙure, babu yadda za mu ƙara wani abu insha Allah ta'ala. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.